Annabi ya ƙetare dukkanin darajan kowanne. In an tara mala'iku gabaki ɗayansu, shi kaɗai ya fi su. In an tara mutane gabaki ɗayansu, annabi shi kaɗai ya fi su. In an tara aljanu gabaki ɗayansu, annabi shi kaɗai ya fi su. In an tara dabbobi gabaki ɗayansu, shi kaɗai ya fi su. In an tara tsuntsaye gabaki ɗayansu, shi kaɗai ya fi su. In an tara jamadat, sandararrun abubuwa, shi kaɗai ya fi su. Ba a maganan kursi, ba a maganan al'arshi, ba a maganan farshi, ba a maganan lauhul mahfuzi, ba a komi da ka sani. Manzon Allah in an tara jinsin wannan abin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su. Qala al muhaqqiqun, ya ce wanda suke masana ilimi na ma'rifa suna cewa fa huwa afdalu min kulli wahidin min al-anbiya'i ala hidati. Kowane annabi in aka ce ga annabi Isa ga manzon Allah, to manzon Allah ya fi annabi Isa. In an ce ga Annabi Adamu ga manzon Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi ya fi Annabi Adamu. In an ce ga annabi Nuhu ga manzon Allah, annabi sallama ya fi annabi Nuhu. In an ce ga Annabi Ibrahim ga annabi Muhammadu, manzon Allah ya fi su. Kowane annabi in aka ce za a ware shi shi kadai, to shi kadai din annabi sallama ya fi shi shi kadai din. Sannan kuma wa afdal min majmu'ihim wa afdal min majmu'ihim. Da a tara taron annabawa a ce wayannan manzanni ne, to sai an tara kan manzannin annabi ya fi su. Da a tara mursalai a ce wayannan mursalai ne, sai an tara mursalan ya fi su. Da a tara wayan ulul azmi, sai an tara wayannan ulul azmin annabi ya fi su. To shi kuma wa afdal min jami'ihim, da a taro majmu'a nasu, jam'in annabawa, jam'in manzanni, jam'in ulul azmi, to duka annabi ya fi su. In kuma jami'i ɗaya da a tara, to shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya inganta a cikin hadisi, manzan Allah sallam wata ran yana zaune, sai mala'ika Jibrilu suka zo da wasu mala'iku, lokacin ma tun ba turo annabi da annabta ba. Da suka zo sai mala'ikan annabi ya ce yana ji, sai mala'ikan ya ce gwada halittan annabi da mutum biyar, sai a ɗauko darajar manzan Allah sai a auna shi da mutum biyar a halittan Allah. Mala'iku su ce ya fi su. Gwada shi da mutum 10 ya fi su, da 20, da 30, da 50, da 100, kai har aka gwada halittar manzan Allah da 1000. Jibril ya ce mala'ikun wallahi ku daina wahalar da kanku, da za ku ɗauko manzan Allah a mizani ku sa kafa halittan Allah mizani, da annabi shi kaɗai ya fifici dukkanin halittan Allah. Ya ishe ku sunansa kawai, Muhammadur Rasulullah. Idan an ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan kalma ɗin kawai in aka ɗaura ta a mizani tarin jayi duniya da abin da ke cikinsa, wanda kuma a ciki akwai sunan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ina ga shi kuma gundarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh Sanusi, Sheikh Sanusi ya faɗa, subutu sharafihi wa afdaliyatihi ala jami'il makhluqati yakadu an yakuna ma'luman bid-darura. Tabbatan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, tabbatan cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fi su a cikin halitta, kai ya zo a cikin badiha ƙwaƙwalwa kawai da an ce mafificin halitta manzan Allah take kawowa. Wannan abun ya zamto minal ma'lumi bid darura, ya zamto abu ne sananne da ilimi na darura. Kamar in an ce ilimi na darura shine kowa ya sani inda an ce wannan dan adam ne na numfashi, duk wannan dan adam ne ta ido yake gani, in dai dan adam ne ta baki yake ci, in dai dan adam ne al-ma'lum bid darura abu ne wanda baka buƙatar ilimi a kansa. Kamar yadda mun gani wanda Kirista ne yayi rubutu akan mutum 1000 ne ko mutum 100 wanda suka fi kowa a duniya. Na farko ya ce Annabi Muhammad, na farko wanda ya fara kawo manzon Allah ya kawo. Kuma an masa tambaya me dalili, ya faɗi dalilai da ya gajiyar da duniya, wanda wa'innan dalilan suna nan insha Allah la'alla ku a karatun na umsiya za mu iya bayani akan sa. To daga nan a nan yake bayanin magana al-Imam Sanusi yake cewa walaysa yasihhu fil adhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. Babu wani abu wanda wai ƙwaƙwalwa zai tabbata mata matukan da rana kata da ba a ce ka kalli rana da Allah ina rana yake, kuma kana gani amma kana neman dalilin shin akwai rana, to ɗaya yake da kana neman dalilin fifikon manzon Allah a cikin halitta kakaf sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala, annabi da kansa ya faɗa, ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, ba alfahari nake ba. Wal ijma'u ala annahu afdalul anbiya'i, ijma'i ya tabbatar da cewa manzon Allah shi mafificin annabawa. Wa mazhabu akthari ahli sunnati, mafificin ahli sunna jama'a sun tabbatar da cewa babu wani a cikin annaba da yake da daraja irin na manzon Allah. Annal anbiya afdalu min al mala'ika, kuma sun tabbatar da cewa annabawa sun fi.